Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Annobar cutar koronar da ake fama da ita a yanzu haka a ɗaukacin ƙasashen duniya ta haddasa matsalolin da ke buƙatar ɗaukar matakan gaugawa. Jamhuriyar Nijar ba ta tsira daga wannan matsala ba, dalili kenan gwamnatin ƙasar ta shigar da buƙatar kwaskwarimar kasafin kuɗaɗe a gaban majalisar dokokin ƙasa, kamar yadda sakataren ofishin ministan kuɗin ƙasa Habu Hamidin ya bayyana.
Duka ministrori sun diba, kowane ya sake tsari. Shi yasa kuka gani kuɗi da aka tsara mana wasu ministrori an yanke su, kuma wa'ansu an ƙara sa musu wa'ansu saboda su fuskanci sabon matsalar da aka samu. Kamar kuka ɗauka wajen minista mai kula da lahiya, kun gani dole akwai kayan aiki da ba mu da su can da, saboda misalin wannan cuta da aka samu dole sai da aka so su. Kuma wannan cuta da ta zo kuma ta ƙara buɗe mai ido bisa ƙarhin gidajen likitan. Gwamnati ya gani ya kamata a yi rigakafi saboda gobe. Canjin da aka kawo ya sa kasafin kuɗi ya tashi daga miliyar 2,266 zuwa miliyar 2,422. Shi ya samu ƙarin kenan na miliyar 156.2, kamar ƙarin kashi 7 cikin 100 a misali.
Bayan da ɓangarorin majalisar suka tafka muhawara a kan wannan buƙata, daga bisani sun amincewa sauye-sauyen da gwamnatin ta zo da su sakamakon gamsuwa da hujjojinta, in ji Aliyu Abdu Sale na ɓangaren rinjaye.
Raka mutane da an ga cikin wannan matsaloli na wannan annoba, mai girma shugaban ƙasa cikin bayanin da ya yi ya ce a ɗauki mutane kuɗin ruwa da wuta, kuma wanda ya shahi cikin karkara, watan azumi duk gabaki ɗaya an ka ɗauki musu wannan, ba su biyan kuɗin ruwa da kuma ainihin abincin da za a raba mutane da kuma abincin da za a saida mutane farashi mai rahusa.
To sai dai 'yan adawa sun juya wannan buƙata baya saboda a cewar su akwai alamar dirba-dirba a tsarin da gwamnatin ta zo da shi, kamar yadda kakakin 'yan majalisa na ɓangaren hamayya Salifu Hassan ya shaidawa manema labarai.
C'est une loi qui est adoptée sans que nous ayons les éléments nécessaires d'appréciation du budget initial.
Ya ce ba a yi mana bayanin kason da aka riga aka aiwatar a kasafin kuɗaɗen na ainihi ba. A ƙa'ida ya kamata a sanar da 'yan majalisa adadin kuɗaɗen da aka kashe a kasafin ƙasa, to ba a yi hakan ba. Sabili kenan muka juya wa buƙatar gwamnatin baya. Amma kaga ɓangaren rinjaye, kamar yadda aka saba, sun rufe ido a kan wannan tsari. Babu hannunmu wajen amincewa wannan sabon kasafi, domin ko kaɗan ba a yi la'akari da matsalolin galibin 'yan ƙasa ba.
L'ensemble des préoccupations de la majeure partie, en tout cas de plus de 80%.
Wannan shine karon farko da gwamnatin ta Nijar ke nuna buƙatar aiwatar da sauye-sauye wa tsarin kasafin kuɗaɗen shekarar 2020. Sule Mumuni.